Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na biyu, na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Alhaji Mustapha haifaffen garin Gusau ne, ɗa ne ga Malam Audu Mai Goro da Inna Larai, mazauna unguwar Dallatu. Mustapha shine kaɗai Allah ya basu. Ya taso cikin wahala da kuncin rayuwa. Da sana'ar goro yake samu yana biya masa kuɗin makaranta, kuma har yayi lalurorin gida. Yana makarantar sakandare Allah ya ma Audu rasuwa. Dole ya tashi tsaye shiga neman na kansa yanda zai riƙa biyan kuɗin makaranta, har ya riƙa ci da inna da sauran bukatu na rayuwa. Akwai Malam Abu makocinsu, yana da gareji na gyaran motoci da sauransu. Nan yanayin Mustapha da ya riƙa zuwa don ya samu abin da zai yi larurorin shi. Haka kuwa aka yi, ya ci gaba da zuwa yana samun kuɗi daidai gwargwado, yana ɗaukar nauyin inna da karatun shi. Rayuwa ta ci gaba, Allah ya sa ya samu ya gama digiri ɗinsa a ABU Zaria. Ya je sabis ya dawo. Malam Abu ya haɗa shi da yarsa aure, wato Mariya, saboda sun zauna da mahaifin Mustapha, Malam Audu Mai Goro, lafiya lau. Ba a taɓa jin su ba har Allah ya karɓi rayuwar shi. Kuma uwa uba Mustapha yana da tarbiyya, hankali da hangen nesa, gashi kuma ya san ciwon kansa. Ita ma Mariya yarinya ce mai nutsuwa da hankali, shi yasa Inna Larai ta farin ciki da wannan haɗin. Aka ɗaura aure, amarya ta tare nan gida ɗaya ɗakin Inna Larai, sun zauna cikin mutunci da mutunta juna. Wata rana Mustapha ya taso daga gareji, lokacin damuna ne, an sako ruwa kamar da bakin ƙwarya, ya hango wani mutum ya buɗe gaban motar shi ya yi tsaye, da alamar motar ta tsaya mai ne. Sai ya zo inda yake ya ce, "Bawan Allah, lafiya kuwa? Wallahi mota ta ce ta tsaya, kuma gashi ina da mitin ƙarfe 5, gashi lokacin har ya tafi." Ya ce, "To bari na duba ma na gani, dama ni bakanike ne." Gashi kuma ya kware sosai wurin aikinsa, yana tattabawa ya shige ta da aiko sai gashi ta tashi. Mutumin ya murna sosai, ya ciro kuɗi ya bashi, ya ce a'a, ba zai karɓa ba, ai taimako ne ya mishi, in ya karɓa kamar ya biya shi ne. Ai kuwa mutumin nan ya ta yi mishi godiya, ya ciro katinsa ya bashi, ya ce mishi, "Ka yi makaranta kuwa?" Mustapha ya ce, "Iya Alhaji, na yi." Ya ce, "To ga kati na nan, a Abuja nake zaune, na zo sai muna ne, kuma idan na gama abin da nake yi yau ko gobe nake son koma gida. Idan ka shirya ka zo da takardunka sai ka same ni, insha Allah ba za a rasa yadda za a yi ba." Da sauransa ya isa gida, ya tarar da Inna Larai a ɗakinta, ta kawo garwashi a ɗakin, ya yi ɗumi mai daɗi saboda sanyin da ake yi bayan ruwan sama ya gama sauka. Idan ka shiga kamar kar ka fita, a yanayin ɗakin tsofaffi kenan. Ya sallama da murna ransa, "Inna, kina ciki ne?" Ta amsa, "I, dama ka dawo," saboda ba ta faɗin sunan shi kasancewar shi ɗan fari. "Amma kana ganin ruwan nan baka samu wani wurin ka fake ba?" "Wallahi inna, na kamo hanya na da wani Alhaji a hanya. Ne mishi gyaran mota, shine da ya tambaye ni ko na yi karatu. Na ce i, ya bani katin sai ya ce in same shi a Abuja, insha Allah aiki zai sama min." Inna ta ce, "Abuja ɗin nan?" Ya ce, "I inna." To ni da irin haka kuma gari mai nisa baka san mutum ba, akwai tsoro. Daga gyaran mota kawai. Mustapha ya ce, "Inna, ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi. Ke dai kawai addu'a ki nake nema." Ta ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi, ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Ya kiyaye ka da kai da iyalanka, ya tsare ka a duk inda kake." Sosai ya ji daɗin addu'ar ta, dama ita da biyar ta ce, ba yau ta saba mishi ba. "Amin ya Allah inna." Ya tashi ya wuce ɗaki, ya tadda Mariya, ita ma aka yi mata bayani. Ta mai da fatan nasara. Sati 2 tsakani ya shirya tsaf, yawa sai na sallama, ya je yawa Malam Abu sarkin shi sallama, ya mishi rakiya har tasha, sannan ya dawo gida. Abinka da ɗan boko, bai sha wata wahala ba saboda adres ɗin da komai yana jikin katin da ya bashi. Ya isa haɗaɗɗen gidansa da ke Gwarinpa 24 Crescent. Ya tar da shi a gida, aka yi mishi tarba mai kyau kamar ba yau ne farkon zuwan shi ba, sabanin wasu masu kuɗin da suke wulaƙanta jama'a kamar a duniyar za su tabbata. Bai daɗe ba ya gama cin abinci sai ga Alhaji ya zo, suka gaisa cikin mutunta juna kamar dama can sun saba. Alhaji ya ce, "Ni suna na Alhaji Lawal, ina aiki a NYSC board, Yakubu Gowon House Maitama, matata kuma Hajiya Atika, sai kanwata da nake riko har ne mata aure." Shi ma Mustapha da ya faɗa mai sunan shi Tambaye shi me ya karanta a fannin digiri ɗinsa, ya gaya masa accounting ya karanta. Yana nan tsawon sati ɗaya ya nema mai aiki shi ma a ma'aikatar tasu. Allah ya sa aka yi dace aka samu. Alhaji Lawal ya taimaka masa sosai don ganin komai ya tafi mai daidai. Hatta da wurin zama inda zai zauna da Mariya ya tanadar mai a can ɗin. Mustapha ya godiya sosai, ya aiki na kusan wata 3, sannan ya nemi izinin tafiya gida. Allah ya sa aka yi mishi izinin tafiya. Haka ya dawo gida ya tadda su Mariya sun yi murna da farin ciki. Inna Larai har da kukan daɗi ta ce, Allah sarki, ni kaɗai Allah ya rubuta zan gani yau, burin malam ya cika. Allah dai ya ji kanshi da rahama. Shi kuma wannan alhajin Allah ya saka mai da alkhairi ya baku hakurin zama. Yanda ya maka Allah ya baku ikon ka saka mishi kai ma. Duk suka amsa da amin. Bayan ya kwana biyu ya nuna mai Inna Larai yana so zai tafi da Mariya. Ai ko fir ta ki amincewa, ta ce yarinya na ɗauke da ciki. Haihuwa ko yau ko gobe ka ce za ka tafi da ita, wa zai kula da ita a can in ka tafi da ita? Garin da kowa ta kansa yake, ba a taimakon musulunci. An ce ko sallah ba su cika yi ba, don haka babu inda Mariya za ta bi ka. In dai ka samu lokaci ka dinga zuwa kana ganin mu. Haka ya koma ba dan ya so bai je ga Alhaji Lawal yanda suka yi. Ya ce ka yi haƙuri, ka san halin iyayen nan namu. Kulawa ce kawai, amma na san hankali komai zai yi daidai. Idan ta sauka insha Allah za ta barka ka taho da ita. Duk maganan nan da suke a kunnen Laila kanwar Malam Lawal tana daga window tana jin su. Ai ko sai ga ta tayi zumbur ta fito da cewar yaya to ai ni ban gani ba. To ai ni yaya ba gani ba, sai an aure shi mu zauna a nan. Ita kuma sai ta zamanta a can Gusau din. Ai ko ya daka mata tsawa. Wai Laila, kina da hankali kuwa? Me yasa san baki da nutsuwa da kamun kai? Kina mata aure zaki zo min da wani shirma dan mijinki bai da lafiya, sai aka ce miki ba zai warke ba. Dan Allah ki bace min da gani kuma ki wuce zuwa gida. Sumi sumi ta fita waje kamar wata mumina. Ba jima ba kuwa bayan haka Mariya ta haihu, ta haifi yan biyu duk maza masu kyau, amma ba su wani kama da juna sosai ba, sai dai yanayi kawai. Murna kuwa a wajen Mustapha da Inna abun ba a ko magana. Aka yi suna aka bar su da sunansa Hassan da Husaini. Ta gama wanka kusan wata 6, wannan karan ma ya zo da niyyar tafiya da ita har da ita Inna ya so ya tafi, ta ce a su dai tafi, idan sun samu hali su zo ta gansu. Suna isa suka fara isa gidan Alhaji Lawal. Mariya ce zaune a ƙasa riƙe da Husaini, ita kuma Hajiya Atika na riƙe da Hassan. Alhaji Lawal shi ma yana zaune. Ya ce Mariya, ki ɗauke mu tamkar yawan wanki kuma ki zauna da mijinki lafiya. Allah ya raya mana waɗannan yaran. Duk suka amsa da amin. Sallama aka yi, Laila ce idan ta ya sauka kan Mustapha. Ta ce la Mustapha, yaushe a gari? Ya amsa yau. Sai daga baya ta lura da sauran mutanen da ke wurin. Tana ganin Mariya zaune ta ji gabanta ya faɗi, ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce Mariya matar Mustapha. Ta je ta zauna kusa da Hajiya Atika ta ce anti mu ganshi. Ta karɓa Hassan, masha Allah, Allah ya raya ka akan sunna, suka ce amin. Wata biyu tsakani wata rana Asabar Laila ta zo ta sami yayanta Alhaji Lawal da cewar tana so ta ƙara kai Bashir asibitin Aminu Kano, wato mijinta. Alhaji Lawal ya ce ito hakan ma tunani ne mai kyau. Allah da ya bashi lafiya, amma to ai sai raka ki ko? Ta ce a yaya, aiki ya maka yawa, ka bar shi kawai, ni zan kai shi tare da Hashimu dan uwan nashi. Ya ce to ba matsala, Allah ya kai ku lafiya, wace rana za ku tafi? Ta ce Monday. Ya ce to Allah ya kai mu da rai, ta ce amin. Karfe 3 na dare Mariya ta farka tana laliban Hassan saboda ta ji ya daɗe bai farka neman abinci ba. Kamar wasa ta ji bata ji shi ba, ai kuwa zumbur ta mike ta kunna fitilar ɗakin. Daga sai kuwa babu shi ɗin. A firgice ta saki kuka cikin gunji da ƙaraji. Ta ce Mustapha, ka tashi, Hassan ya bace, ban gan shi ba, an sace shi. Firgigi ta tashi, subhanallahi, ke ko wace irin magana kike faɗa haka? Wallahi ban gan shi ba. Ai kuwa abu kamar da wasa har gari ya waye babu Hassan, babu labarin shi. Mariya kuwa kuka take kamar ranta zai fita. Sai ga Alhaji Lawal ya zo da shi da Hajiya Atika. Sai ba su baki yake yana ce musu kwantar da hankalinsu, insha Allah za a gan shi. Suna na ana ta jimami sai ga dan sako ya zo ya faɗa wa Alhaji Lawal cewa su Laila sun yi accident a hanyar su ta zuwa Kano. Sun rasu, motar mata ƙone kurmus, ko ga wasu ba a samu ba. Ai kuwa nan kuka ya dawo sabo, abu biyu lokaci guda. Allah kenan me yanda ya so da bayansa. Haka aka yi zaman makoki aka kare. Mariya kuwa bacewar yaronta kullum abin kamar sabo yake da mata. Mustapha ya ce mata nasiha da ta yi haƙuri ta barwa Allah.
Suka shirya suka zo Gusau ganin gida. Akuwa Inna Larai da iyayen Mariya sun yi bakin ciki matuka. Bayan sun kwana biyu, Mustapha ya ce yana so ya koma wurin aiki. Inna ta shirya su koma tare da ita. Nan take amincewa, ta ce ita ma ko ta ce ba da ita ba, ko Mariya ma ba za ta koma ba, balle ita. Garin da mutane ba su san Allah ba, kirkiri ya ɗauke ɗan mutum kamar an ɗauke ɗan kaza. Ita da wannan gari sai a lahira in ana zuwa kenan. Abu ko kamar wasa take amincewa, sai da ya faɗa Malam Abu ya zo ya mata nasiha sosai, ya nuna mata ta yarda da kaddara, kuma duk inda suke sai haka ta faru da su, ba laifin inda suke ba ne. Haka da ya ta lallashin ta sanin ta amince da su suka tafi. Bayan shekara 5, Alhaji Lawal yana kwance a ɗaki yana cikin halin rashin lafiya. Sai ga Hajiya Atika ta zo da saurinta tana cewa, "Alhaji, ka zo ga Laila. Dan Allah Alhaji ka taso, ko fatalwa ce." Ya miƙe tsaye da salati. Hajiya Atika, "Laila fa kika ce?" "Iya Alhaji, dan Allah ka zo." Ko da suka zo tun tarar da ita zauna a ƙasa rungume da wani yaro wanda shekarunsa za su kai 6, sai kuka take yi. Alhaji Lawan da ya matso kusa gare ta da mamaki ya ce, "Laila, ke ce kuwa?" "Iyaye, ni ce." "Ba kun yi hatsari ba ke da Bashir kun rasu?" Nan kukanta ya karu. "Yaya, da muka yi hatsari din ni na samu na fita, shi kuma da dan uwansa suna ciki. Wasu mutane ne suka taimaka min suka ɗauke ni suka kai ni asibiti saboda ni ma na bugu sosai. Na aka gano ina ɗauke da cikin wata 3, suka ci gaba da kula da ni, Allah ya sa na sauka lafiya." Ya kasance da cewar, "To amma me yasa baki da gida ba tsawon lokacin nan, bayan kin san ina nan da raina da lafiyata?" Ta shiru can sai ta ce, "Duk lokacin da na nuna musu ina so in zo gida sai su ce min in bari har in ƙara samun sauƙi, yaro na kuma yayi kwari. Sai yanzu dai Allah ya nufa." Alhaji ya Lawal ya ce, "To Allah ya yi da rabon za mu gana da juna. Ni ma dai ba lafiya ce ta ishe ni ba." Hajiya Atika ta ce, "Allah sarki. To ya sunan yaron?" "Sunan shi Yazid." "Dan Allah ya ka yafe mini." "Ba komai, Allah ya raya shi ya mishi albarka." Ta ce, "Amin. Ya Mustapha fa?" Ya murmushi, "Mustapha yana nan, kin san shi ma shekara kusan 5 kenan da bacewar yaron shi. Saura Husainin kawai, abin da ya babu daɗi." "Allah sarki, Allah ya bayyana shi ya ba su hakurin rashin shi." Alhaji Lawan ne zaune tare da Hajiya Atika, Laila, Mariya da kuma Mustapha suna zaune a ƙasa. Alhaji ya bayyana musu, ya bayyana wa Mustapha dawowar Laila, ya labarta musu da abin da ta faɗa musu wanda ya faru da ita. Suka yi mata barka da kuma Allah ya tsare gaba. Sannan ya ci gaba da cewa, "Mustapha, ina neman alfarmanka da ka auri Laila ka rufa min asiri. Saboda duk duniyan nan kai kadai zaka iya kula min da kanwata ko bayan raina. Iyayen mu bi kadai suka haifa, duk suka rasu, ni ne uwarta, ni ne ubanta. Kuma Mariya, ki sani ban yakan dan san kai ba ko kaɗan. Na yi ne don ƙara ƙarfafa zumuncin mu tare da ku. Amma ka je ka yi shawara, kuma ni zan riƙe Yazid a wurina." Mustapha ne ya saurin kasa shi da cewa, "Ba Alhaji, dan Allah ka bar wannan maganar. Ko hakan ya kasance ai ni mai riƙe Laila ce da yaronta, ballantana kuma da aure. Kai kayi min komai a rayuwata Alhaji, tsakaninka da Allah. Ni sai dai in yi godiya." Ya koma kan Mariya ya ce, "Ya kika gani?" Ta ce, "Babu komai ya ba Mustapha, da alherin da Alhaji Lawal ya ma har sai ka tsaya neman wata shawara ta. Duk wani mataki da ka fara taka da ma wanda zaka taka nan gaba ta sanadiyar shi ne, kuma na san ko su na suka ji wannan maganar goyon baya za su baka. Taimako ne ga kuma lada wajen riƙe maraya. Sai mu haɗe su da Zayyan wanda suke kiran Husaini da shi tunda babu labarin Hassan. Kar ka damu da ni, ni hakan ma ba damuwa bace a wurina, kai ma ka sani. Allah ya ba mu zaman lafiya." Shi yasa kullun yake ƙara santa da ganin girmanta saboda halayenta da addininta. Ya je gida shaida masu Inna Lare, haka kuwa aka yi. Suka ba shi goyon baya, aka zo aka yi bikin Mustapha da Laila. Burin ta yau ya cika, ta auri masoyinta da take ƙauna. Ba daɗe ba Allah ya ma Alhaji Lawal rasuwa. Hajiya Atika ta koma garin su wurin yan uwanta da zama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.